Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Ina mu abota kallon fina-finan Hausa? To, a lokaci ya yi, an ci shekara kwana. Za mu fara haska fim nan mai suna Tsakaninmu ran Juma'a idan Allah ya kai mu. Ran Juma'a nan kuma zan yanka cake ɗina na birthday a gurin tare da masoyana ɗaukacinsu gaba ɗaya daga ko'ina. Saboda haka mutan Kano, Katsina, Sokoto, Kaduna, Gombe, Yola, Adamawa, ko ina da ko ina ma dai, ku fito kuma da kwarkwata ku, ku zo ranar domin mu kallo tare da ku kuma yanka cake ɗin nan. Ina godiya, ko kuma in ce muna godiya da irin soyayya da kuke nuna mana. Tsakaninmu fim ne wanda yake da wani darasi game da rayuwa ta zamantakewa ta aminai da kuma abokai. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fata alkhairi. Kamar yadda muka muku alkawari, insha Allah yau Lahadi da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Bakori TV za mu kawo muku ci gaban Izzar So na 34, ku tara, ku raka, ku tsare. Idan Allah ya kai mu ƙarfe 8, in Allah da Izzar So 34 yana nan zai sako muku a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Bakori TV. Sai ku warware idanunku domin ku sha kallo. Assalamu alaikum.
Alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina ma abota kallon shirye-shiryenmu na Kannywood? To, ga albishir, wannan gagarumin shirin na Gidan Danja series zai fara zo muku a kan YouTube mai suna Yakub Muhammad 2 Effects da kuma Sandanja TV. Sannan kuma za a riƙa nuna shi akan TSTV daga ran 1 ga watan March wannan shekarar. Ku sauri ku subscribe zuwa wa'annan channels ɗin da na gaya muku, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kada kallo ya wuce ku.
Thank you very much.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina yi muku albishirin cewa za mu kawo muku web series mu mai suna Fahad, wanda zai fara fitowa a Small Hausa TV channel daga ran 29 ga wannan watan January, Allah ya kai mu. Ku kasance tare da mu tun yanzu, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku duk lokacin da aka ɗora content ɗin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul M Sharif. Kamar yadda na alkawarta muku cewa duk ranar Litinin za mu dinga kawo muku ci gaban shirinmu mai suna Da a ce ba zuciya. Insha Allah yau ƙarfe 8 na dare za ku samu ci gaban shirin, wato episode na biyu. Kada ku manta ku ci gaba da yin liking, subscribe da kuma danna ƙararrawar tuni. Mun gode. Da a ce ba zuciya, da me zai faru?
An actor, there's a time income flow gets restricted and you'll need to retire. This is the reality for everyone. And the only thing you can fall back on is the investment you've made over time. I've always been skeptical about investing, maybe because I've never really made up my mind to understand the mechanics behind it. I've always had people try to convince me, but I just wasn't giving in. Until I met a friend who introduced me to Noren Beja and told me about their Islamic fund, which supports our faith. The Noren Beja Islamic Fund is an open-ended mutual fund registered by the Security and Exchange Commission, designed to provide investors like me with a low-risk investment option with stable and competitive returns in short, medium and long-term Sharia compliant securities, whilst also ensuring the preservation of capital and maintenance of liquidity. You won't also believe that you need just 5,000 naira to open an account. I have never seen an investment product like this before. I'm super excited about this one because it provides you the peace of mind while investing. Noren Beja is an investment company that I want to be associated with because they will treat my money like gold. You too can join me so we can invest in the Noren Beja Islamic Fund. Visit www.norenbeja.com to learn more about the fund to get started.
Kai ne kan gaba.
Baya baya kudu yaga.
Wuta da rawa.
Godiya muke baban amarya. Godiya muke baban amarya. Godiya muke baban amarya. Godiya mama. Eh.
An da amarya kun gane kuna kan.
Mai girma ya so ina godiya. Baban gida. Baban gida Umar Rano.
Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Ga wani ƙarin bayani game da gasar da Dauda Kahutu Rarara ya saka akan waƙa zaman lafiya da kuma comedy na zaman lafiya da za a yi a ƙasa. Abin da ake buƙatar mutum ya yi shine, idan mutum ya yi comedy ko waƙa gargajiya ko kuma ta hip hop, ana so ya tura ɗaya daga cikin waɗannan lambobin guda biyu. Su ne 07067090960, 07067090960 da kuma 08121001580, 08121001580. Idan ka tura, za a saka waɗannan waƙoƙi ko kuma comedy a pejin Dauda Kahutu Rarara na Facebook mai suna Dauda Adamu Abdullahi. Dauda Adamu Abdullahi shine sahihin pejin Dauda Kahutu Rarara wanda za a saka comedies ɗin nan a kai. Sannan kuma mutum zai iya tagging ɗin account ɗinsa mai suna Real Dauda Kahutu Rarara a Instagram, saboda shi ma saƙonsa zai isa idan ya haka. Ta wannan hanya ne alƙalai za su tsaya su tantance, su duba wacce ce tafi a cikin waƙoƙi ko kuma wanne ne ya fi a cikin irin kwamedin da aka yi. Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Na gode.
Ba ta sako na zo in ban ga abin kai gida ba, bani zuwa bikin da ba zan ga warwaro ba, bai dace a ce ga ido na ciyo gira ba, mutunci na ba za na saushi silar taro ba, gani bikin ku yau na kaɗo muku tambari. Mata ku yi rawa na ga kunyo ayari, ke jijjiga nan da nan da nan, ke har ma da can.
Ke jijjiga nan da nan da nan, ke har ma da can.
Tilas ku yi rawa tun da ni ma ina a nan.
Ke jijjiga nan da nan da nan, ke har ma da can.
Kuma gidan bikin na ga mata ne abun.
Ke jijjiga nan da nan da nan, ke har ma da can.
Ku taka, ku ne ginshiƙin sirrin abin. To ku sha rawa rawa mata.
Ku sha rawa rawa mata.
Sha rawa rawa mata.
Ku sha rawa rawa mata.
Domin aure akai na 'yan gata.
Ku sha rawa rawa mata.
Zaman su kalau a yau muke fata.
Ku sha rawa rawa mata.
Kai ku sha rawa rawa mata.
Ku sha rawa rawa mata.
Gani kun gama sace dukka kurwata.
Ku sha rawa rawa mata.
Kai na san za ku shaida gangata.
Ku sha rawa rawa mata.
To ku rausaya nake fata.
Ku sha rawa rawa mata.
Mu ba ma shiri da me keta.
Ku sha rawa rawa mata.
Ni ban so kuna yi min rata.
Ku sha rawa rawa mata.
Dan haka nake shiri da kakata.
Ku sha rawa rawa mata.
Nake yawan girmama mamata.
Ku sha rawa rawa mata.
Kuma nake salo da matata.
Ku sha rawa rawa mata.
Dali na duniya mata.
Ku sha rawa rawa mata.
Yawancin ku babu mai kanta.
Ku sha rawa rawa mata.
Tilas kiran ku ‘yan gata. Ku za ku taya ni da'iman, kar ku saki ni, da na zo tafiya kawai ku taso ku raka ni. Kowa ya sake ni ma in har za ku riƙe ni. Takuna ku da'iman yana ƙara tsumani. In kun yi indosa ko kuma makosa, everything gasa. Komai zanzan, komai daidai, daɗa sun ji taken rawar ji suna ta maimai. Komai zanzan, komai daidai, daɗa sun ji taken rawar ji suna ta maimai. Kuna da jarmai kawai kar da ku ji komai, to ku shigo ta baibai ko ku shigo ta daidai. In dai muna abun dole ku yi takun ku daidai. Ku rausaya kai ku sha sha'anin ku ba gani ba, in rasa komai in har zangan ku ban damu ba, da babu ku har da ni ma da ba zan wanzu ba, farin cikin zuciyar kowa ba zai wanzu ba. Ku rausaya sai ku bar ƙwarya cikin ragaya, domin kawai ai adan tafiya ake waiwaya.
Mata ku yi ayari don ku muke tambari.
Da ka fallasa killace, mai nuna so ga aure ba wai ba ita ce mace. Kun san da gora samudawa suke sakace. Ke ku rausaya mata tumbal uwar daka. Ke ku tuntsira mata wayya kuke haka. Ku ganni gani ga ku ina jiran kiran ku. Abdul Sahir.